Matsalan haddar da na samu. Sai ya ce to ka rage sabon Allah. Kana rage sabon Allah, ƙarfin memorin ka zai dawo. Yanzu da ka samu matsala me kai? Yace na ga sharaban mace, na ji sha'awanta. Matarka ne? Yace a'a. Yace je kai istighfari. Ya je tubi istighfari, da ya dawo karatu sai haddan ta zauna. To yasa ilimi baya zama da sabon Allah. Ba zai yi mutum Allah ya bashi ba kuma ya riƙa sabon Allah ya zauna lafiya, ba zai iya yiwuwa ba. Yanzu duk abin da muke nema na albarka a duniya, takawa fa na saukar da albarka sama da ƙasa. Yanzu je ka ƙasar Saudi Arabia, ka ga abin mamaki, ka ga abin al'ajabi, irin arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, takawa ne. Ba min misali akwai Qur'ani.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا.
Subhanallah, Allah Allah Allah, subhanallah, subhanallah. Wannan cikin Suratul Araf aya ta 96, Allah ya ce da dai walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da mutanen garuruwa da ƙasashe irin Najeriya za su yi imani su yi takawa, Allah ya ce wallahi da mun buɗe musu albarka da sama da ƙasa, sai ta ishe su, arziki sai ya ishi kowa. Amma walakin kazzabu, sai dai sun kafirce wa ni'imominmu, sai Allah ya ɗanɗana mana azaba. Wallahi abin da kake gani a Saudiya nan, bin Allah ya ba su wannan albarka. Ka je ka ga ana abinci kai musu ake, 'ya'yan itatuwa, amma sai ka ga gaba ɗaya ayaba kamar ta roba ce. Ka ga apple yadda ka san zai magana saboda kyau. Kuma komai a wurin albarka ne, abincin ba mai rowa, mai albarka ce, ta kawa ce. Kuma duk al'ummar da ta bi Allah, Allah ta'ala baya azabtar da ita. Amma ba zai a zauna ana luwaɗi a cikinmu, ana ɗaukar mutane a sayar, ana sihiri, ana saɓo, ana yi wa ƙur'ani da sunna ta'addanci, Allah ana markaran tsaye, kuma mu ci Allah ya ba mu albarka, tsoron mu yake ji? Allah baya jin tsoronka, baya tsorona. Ka san cewa ita takawa bayan mutuwar ka ma tana kula da zuriyarka a bayanka? Takawa wallahi mai takawa bayan sama baya lalacewa. Zaka ba mu aya kenan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wannan cikin Suratul Nisa aya ta 9, Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah. A cikin ku wanda ke fargaban kada ya mutu ya bar ƴaƴansa ƴan ƙanana su lalace, yana tsoron me zai bari a baya, kada su shiga wani hali, Allah ya ce yayi takawa, in yayi takawa za mu kula mar da su a bayansa. Duk mutumin da ya takawa baya mutuwa Allah ya bar bayansa ya lalace. Ba a taɓa yin haka ba a tarihin duniya, ba a taɓa yi ba. Allah ya ce in kuna tsoron bayan ku to ku yi takawa, alkawari na ne in ba ku nan ni zan kula muku da su. Kuma kololuwa masu takawa, Allah ya ce aljanna ma gadanta suke yi. A cikin ayoyi ga sunan a cikin Qur'ani, ba mu misali a nan ma.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum. Wannan cikin Suratu Maryam aya ta 63. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.